এই দেখেন।
Alhamdulillah, alhamdulillah. Yau insha Allah yau muna 20 ga wata a January 2021. Alhamdulillah, yau ne, alhamdulillah, alhazai daga Najeriya 'yan umara sun karaso filin Jidda na Abdulaziz International Airport. Alhamdulillah, yanzu gashi nan dai yanzu za su tafi kuma Madina. A cikin daren yau ɗin nan za su sauka Madina, za su isa zuwa safiya. Insha Allah za su yi kwana 5 a Madina. Insha Allah daga nan kuma bayan kwana 5 kuma za su sauko Maka. Bayan kwana 5 za su zo su yi kwana 5 kuma a Maka. Daga nan kuma bayan sun cika kwana 10 su za su ƙaraso insha Allah airport, za su koma gida.
To ya magana quarantine da ake cewa za na keɓe kai?
Za su keɓe kansu kwana 3 a Madina. Bayan kwana 3 kuma za su ci gaba da ibadar su har zuwa Maka, har ma su bar garin. Ya wannan kwana 3 nan shikenan.
To ya magana abinci kuma, tun daga shi an riga an keɓance mutane kuma?
Akwai abinci. Akwai abinci, breakfast, akwai lunch, akwai dinner, duka.
Kuma har zuwa Makan ma?
Har zuwa Maka duka akwai wannan kwanakin.
Wani hotel ne a Maka, a Madina?
A Madina, cikin wannan ɗin hotel ɗin nan akwai wannan ɗin nan hotel da wajen guda uku.
Eh, na jan ce kamar kuna da Crown Plaza.
Eh, Crown Plaza ne wa'annan wanda za su sauka.
Ok. Kuma kamar an ce five star ne ko?
Eh, five star ne Crown Plaza a nan Madina. Sannan kuma in suka dawo za su sauka a nan Maka a Kasuwa.
Shi kuma how many star ne?
Four star ne.
Shi ma four star ne.
Four star ne.
Ya magana abinci shi ma kuma a Maka?
Eh, shi ma akwai abinci.
Ok. To ya magana zuwa salloli kuma?
Eh, zuwa salloli duk komi an musu tsari haka, an musu bikin sallolinsu da komi da komi. Insha Allah ba wani matsala da za a samu. Kuma duk wanda yake son zuwa zai je, zai iya. Akwai ma'aikacinmu da yake a wannan hotel din a zaune. Idan kana so, kamar gobe kake son haka, za a yi ma booking din sallolin nan guda biyar a lokaci ɗaya. Duk wannan ba matsala, Allah ya yarda. Kuma umaran ma mutum yake so dai ƙara bayan wanda ya shi ma in yi magana za a iya ƙara mai booking in umarar da yake so. Insha Allah.
To alhamdulillah. To mun gode.